A yau zan nuna muku yadda za ku yi ɗinkin labule ne a gida cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan labule labule ne na kicin. Da farko idan za a yi ɗinkin labulen nan, akwai buƙatar a fara auna faɗin window ɗin da za a yi wa labulen. A nawa na sami inci 50. Sannan sai a zo a auna tsayin shi ainihin wannan window da za a yi wa labule. A nawa na sami inci 55. To bayan an yi wannan, sai a shimfiɗa yadin da za a ɗinka labulen da shi, sannan a ɗauki tape a auna faɗin da aka samu lokacin da aka auna windon, wanda na ce a nawa inci 50 ne. Idan aka sa, sai a yanka daidai wannan inci 50 ɗin idan 50 ya bayar, idan kuma naku bai kai 50 ba, shi ma sai a yanka. Bayan wannan sai kuma a zo a ƙara sa tape ɗin a auna tsayin labulen, abin da aka samu shi ma sai a sa almakashi sai a yanki iyakacin abin da ake da buƙata. Bayan an yi wannan, akwai buƙatar a kalmashe gefe da gefen labulen ko kuma a yi masa weaving. Yawwa, ni a nawa na yi weaving ne saboda na fi buƙatar na yi weaving ɗin fiye da na yi kalmasa. Amma idan ba a da keken weaving, sai a hau kan keke na ɗinki sai a kalmashe gefe da gefen gaba ɗaya. Bayan an yi wannan, sai a ɗauko yadin a kuma yankan inci 8 a nawa kenan, amma a naku za ku iya sakawa ya fi haka, ya danganta da yadda mutum yake so. Wannan da shi za mu yi adon tara na saman labule. Tsayin kuma za a sa ya zamana sau uku faɗin wannan windon ko sau biyu, ya danganta da yadda ake so tattarar ta yi, in ana son ta kaɗan ko ana son ta da yawa. A nawa na sa inci 150 kenan tunda sau uku na yi. To bayan an yi wannan, sai a ɗauko yadin a ɗora daidai akan daidai. Shi na ƙasan daidai yana kallon sama, shi na saman daidansa yana kallon sama. Sai a dinga tattarewa kamar yadda aka ga nayin nan, a ibi kaɗan a mai da shi baya kenan, sai a kuma iban kaɗan a shigar da shi cikin wannan wanda aka sa na farko, ya zamana suna taɓo juna ta ciki. Yawwa, idan aka yi haka sai a ƙara matsawa gaba kaɗan, shi ma sai a ibe shi kaɗan a dawo da shi kusa da wannan na ƙarshe, amma a wannan karon ba za su taɓo juna ba, za a bar space a tsakaninsu. Sannan ta gabansa shi ma za a kuma ɗauko wani a sake shigar da shi ƙasa don ya dinga ba mu wannan ado tantara na saman labule ɗin. To haka za a yi ta yi, ana shigarwa, ana nannaɗewa, ana kalmashewa har wannan yadi da aka yanka ya zo ƙarshe. Idan ana samun matsala wajen tattarewa, wato baya daidaita, wani yana fin wani girma, to akwai buƙatar a sa tape a auna. Wato za a auna inci nawa aka samu a na farko, a na biyun ma a auna a gani ya zo kai ɗaya, idan bai zo kai ɗaya ba sai a gyara kafin sai a ƙara shi har zuwa ƙarshe. Bayan an yi wannan sai a ɗauko pins. Wannan office pin ne, amma kina iya amfani da safety pin. To sai a saka a kame shi ainihin yadin labule na ƙasan da kuma yadin labule da yake sama, wannan tattarar da muka yi kenan. Sai a sa pins ɗin sai a manne su. Haka za a dinga sawa ana mannewa har a je ƙarshen ainihin wannan tattara da muka yi. Amfanin wannan mannewan da ake yi kuma shine zai zamana idan an zo ɗinki ba a shan wahalan a riƙa yin tattaran a wannan lokacin, saboda ba lallai a samu iya adadin inches ɗin da ake da buƙata ba. Bayan haka kuma sannan an zo ɗinkin, shi na saman ba zai dinga zamewa ba. Yauwa, zai zamana abin is intact. Bari in nuna muku. Kun gani, gashi kamar an yi ɗinki, to pins ɗin ne a jiki. Kun ga idan an zo ɗinki ba zai dinga zame min ba. Ga pins ɗin, kun gan su a jiki. To haka za ku sa kuma duk ku kakkame bakin pins ɗin. Yanzu sai mu je mu ɗinke shi, sannan sai mu dawo mu ƙarasa labulenmu.
Bayan mun ɗinke wannan saman labule, sai mu zo mu sa almakashi, sai mu tsaga daidai tsakiyar wannan labulen. Yauwa, to wannan tsagar saboda mu samu idan sanda muke buƙatar mu tattare labulenmu, kun ga za mu iya tattarewa. Akwai buƙatar a samu wani yadin a yi mai kamar 'yan ribon haka, sai a ƙulle da wannan ainihin yadi. Ana iya barin su a haka, in ana so kuma za a iya tattare shi ma ɗaya gefen kamar yadda aka yi na farkon. Shi ma a ɗauki wannan ribon ɗin da aka yi, wato ɗan yadi ne za a sa misalin inci 2 da ɗan tsayi misali inci 7 haka ko 9, sai a dinga ɗaure wannan. To gashi wannan shine labule wanda za mu sa a na kicin. In kun kula za ku ga ban yi wannan gidan ƙarfe da ake na jikin labule ba. Yauwa, to saboda na kicin ne kuma bani da ƙarfe a wajen, so zan sa ɗan wani yadi ne daga sama wanda zan dinga ɗan hanging a jikin ƙarfen da yake jikin inda ake ɗaura labule ɗin. Ga abun gashi, ɗan yadi ne na samu na ɗan yi mai weaving inda zan iya hanging ɗin ainihin ƙarfen labulen.